Gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Gane zurfin ruwa mutane.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka da ke kallon mu. Ba tare da bata lokaci ba, za mu haɗa ku da wani babban bako wanda yake a ƙasar Ghana, kuma a ƙasar Nijar, kuma a Najeriya. Wannan bako ba kowa ba ne sai Alhaji Musa. Barka da zuwa cikin wannan shiri.
Wa alaikum salam, barka Malam Musubawu.
Na'am. To, masu kallon mu suna so su ji ɗan takaitaccen tarihin ka kamun mu tsunduma cikin wannan shiri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan godiya su tabbata ga Allah, muna neman taimakon shi, muna neman agajin shi. Duk wanda Allah ya shiryar shi ne ya zama shiryayye, duk wanda Allah ya batar shi ne batacce. Alhamdulillahi ala kulli halin, kamar da nake faɗi. Sunana Malam Musa Mai Farin Allo, da aka fi sani alƙali ko kuma mai ba da magani na aihuwa akan matsalolin mata na matsalar aihuwa, insha Allah.
Masha Allah. To, a Malam Musa, mun ji irin abubuwa da mutane ke alasan barka a bisa ga yanayin da kake hidimarka. A me ya baka sha'awa har ka shiga cikin harkokin magungunan gargajiya?
To, maganin gargajiya shi abu ne sananne ko kuma daɗaɗɗe wanda kowa ya sani. Akwai maganin da za a ta nema a asibiti a kasa magance shi, amma ana zokuwa gida kaga an ebitan shi, an samu waraka da ƙarfin Allah. Akwai wanda za a yi ta yin gida a kasa gane shi, ita ma likita sananniya ce, sai a je asibiti sai a samu cin nasara da ƙarfin Allah. Shi shiga maganin gargajiya harka ne wanda in dai har ka iya, to kana iya shiga a kansa. In har ka san ka samu abun, to kana iya bada shi. In ka san baka da shi, to ka yarda ka bada shi. Akan matsalolin aihuwa, in ka tambaye ni akan abin da kake so, to ko da ba ni da shi, zan tambaya a cikin ƙungiyarmu, ina son magani kaza, ina son magani kaza, sai a bani wanda san ingantacce ne, kamar ƙungiyar mu ta ATPN, sai in amso, sai in baka, in ce gwada ka gani ya yake. To in Allah da in ka gwada shi, to kana samun nasara akan shi, insha Allah.
To, idan aka ce al'umma, musamman an yi magana ta jama'a da dama, kusan al'ummu na Afirka sukan samu abubuwa na tagomashi na rayuwa. Kowace ƙasa ta Afirka da yanayin abubuwan da ke damunta. To, Allah shiga ta malam, a matsayinka na masani akan harkokin al'umma, a wannan abubuwa da ke faruwa a ƙasashen Afirka, idan ka kama daga ƙasar Nijar, ƙasar Ghana, a ƙasar Chadi, ƙasashe irin su Kamaru da kuma Najeriya, me yasa abubuwa sun ƙi ci sun ƙi cinyewa a kowace ƙasa?
To, shi a rayuwa ana son mutum ya zamanto mai tambaya ko mai saurare ko mai neman sani ko wanda ke son ya sani. Kamar da ka tambaya, tabbas ni kan kaina ina tambaya a cikin yaƙe-yaƙen da ake ta yi na Afirka, ko kuma ina sauraron me ake son a cimma, ko kuma me ake so a sanar da 'yan ƙasa, mutane me suke son su gane a cikin wannan yaƙin. To, na farko, ta yadda ake ciki, su mutanen da ake ta yaƙi ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, ana zuwa ana kashe su. Na farko. Na biyu kuma, da a zo a zanna, su mayaƙan yaƙin mene ne suke yi?
A tambaye su me kuke so a baku, a baku ko a rabu da kowa lafiya. Amma kowa yanzu kan mage ya waye, kowa ya fahimta inda karkata, kowa ya san wannan abun abu ne wanda ya fito daga hannun Turawa, ba wai hannun Afirka ba ne. Tunda su shugabanninmu yanzu a kiɗima suke, sun ruɗewa, ba ka iya hidda musu hori da baki, tunda su ganin suke Turawa ne su za su kama musu a yaƙi yaƙin nan. Shi kuma yaƙin nan ba mai ƙarewa ba ne, yaƙi ne wanda aka aro. Yaƙin nan don duk ƙasar da tana yaƙi, aro mata shi ne ake, ba nata ba ne. Kamar na ce aro shi aka yi, a tunda ana yaƙi ne ba a san na menene ba. An iske manoma suna noma, an zo an kashe su. An iske 'yan kasuwa suna kasuwa, an kashe su. An iske mutane suna sallah, an kashe su. An kashe mutane a coci, an kashe su. To me ake son a cimma?
Gaskiya ne.
Kaga ba yaƙi ba ne wanda aka ce a gashi ana son ga abin da ake so a cimma akan shi. Ana shi ne kawai na an yi niyya ne ake kashe jama'a cikin sa. Ni a gani na babu wani muhimmanci ga wannan yaƙi, kawai ana zalunta jama'a ne a cikinsa.
Na'am. To ganin yanda ƙasar Nijar ta ɗan hita daga cikin wato ƙasashe na Afirka masu fama da raɗaɗi na talauci, kuma kwana-kwanan nan ne a Nijar ake jin ire-iren wasu tashin hankali, wanda idan ka ji tashin hankali bai haɗa da irin su Najeriya da wasu ƙasashe da Chad ba. Me yasa Nijar ta yunƙura cikin irin wannan harkoki?
To ita Nijar ƙasa ce wadda ƙaramar ƙasa kuma mai ƙanƙanan mai jama'a kaɗan a cikinta. Ka gane ko? Duk ƙasar da aka ce mutane sun yi kaɗan a cikinta, al'umma ba su yawaita ba, to akwai ana iya samun talauci a cikinta, ana iya samun rashin karatu a cikinta, ana iya samun rashin komi a cikinta, komi ana iya samu a cikin ƙasar nan. To amma a kwana-kwanan nan sai na ji an ce shugaban ƙasa ya ce za a rage aihuwa. To kuma ai ko musulunci ba haka ce a rage aihuwa ba. Kai shugaba, me ya kamata ka yi ma ƙasarka a samu a ci gaba? A'a, ba ka cewa a zo a rage haihuwa a jama'a, kamar alal misali da ya faɗa, wai aihuwa na ita ke kawo talauci. Talauci shi haka Allah yake yin kayan shi. Ƙasa muna da arzikin da idan muka tona shi za mu samu, kowa ɗan Nijar zai iya samun hita daga cikin wannan ƙangin idan an yi fi sabilillah a hiddo abin a ci. To amma sai zamanto su shugabanninmu abin da suke so shine suke yi, abin da ƙasa take so ba shi ake mata ba, abin da jama'a suke so ba shi ake masu ba, abin da aka dama ake yi ake yi. To da su da har da 'yan majalisun mu su ma haka suke. Su kuma je kana yi ka ne, je kana yi ka ne. Su kuma duk abin da gwamnati take so shi ma shi suke so.
Gaskiya ne.
In gwamnati ce a wannan abun a maida shi tsanwa, sai eh dole za a maida shi tsanwa, sai a maida tsanwa. Kai kana shugabannin wakilcin jama'a ƙasar ka, To ƙasar garin da ka hito, ka ce a'a, zan koma in tambayi, in shawarci 'yan gari na.
Jama'a ƙasa na.
To gwamnati ya ce za a yin kaza, ya ku gani, in ba da na'am ko kuka in ba da na'am? In sun ce ka ba da, sai ka ba da.
To kana ga wannan ba shawara ce ba irin ta Turawan yamma da suke badawa?
To ayin ka lura da ko da yaushe kullun hannun ma'aikatan hukumanci shugabanninmu yana miƙe ne a hannun Turawa a basu me ake so a yi a basu. Ai ko kwana kwanan na ji an ce sun amso tiriliyan wajen 4 da wasu da wajen miliyar 6 ne ko 5 A ƙasar Nijar.
A ƙasar Nijar.
Kaga ina suke?
Su ma kamar Najeriya ke.
Ka gani, kaga an amso su ne, amma suna cikin majalisa an canye su, an rasa ma inda suke. Shugaban ma bai iya gane waye ya ci kuɗin ma.
To kana ganin ba da niyya a yi ayyuka a ƙasashen Nijar ba?
Wani aiki ake ma Nijar? Wani aiki ake ma Nijar? Kadiba duk ƙasar da take da ci gaba tana da yawan mutane. Kadiba inda muke da sahara, wa ke da kuma cikin sahara ba kowa a cikinta. Sai ka iske daji, ka iske mutum 5 ko mutum 10 su ne a cikin daji. Sai ka iske kuma muna da hilin ekoki da yawa wanda za mu iya yin noma har mu sayar, har mu ci riba akan shi. Amma ba a nan ga yin aiki da ƙasar. Kaga sai muka rungumi Turawa. Ka lura Turawa ba san mu suke ba. Turawa ba su taɓa zauwa Nijar ba su ce bari mu zo mu koya muku yadda ake yin keke. Ba su taɓa zakwa ba, ba su taɓa zakwa su ce bari mu koya muku yadda ake yin salula, tunda a yanzu an ci gaba, ba mu san ma keken mi an girma a zo a koya mana yadda ake yin salula mu mu ci gaba. Amma kullum sai a ce za a zo a kare mu saboda yaƙi, a kawo mana yadda za a yi mu yi noma, ko kuma a koya mana abubuwa da yawa a matasan namu.
Gaskiya ne.
Kaga ba amfanin da Turawa suke mana kenan. Turawa suna zaluntar mu ne, kuma shugabanni da sa hannunsu.
Ake zalunta ƙasa.
Gaskiya ne.
Da sa hannunsu in suka ce ba su yarda ba, ba su san wani wari ko wani baki ya zanna ƙasar su. Haka ne, ƙasar ka ce, kana da inci a yi ta ba ƙasar ka.
Na'am. To idan muka yi maganar ainihin talakawa a ƙasar Nijar, kwanakin baya sun koka da dama, kuma yanzu talakawa na ganin cewa wannan sabon shugaban ƙasa da aka kafa ba Muhammad Bazoum ya yunƙuro na ganin cewa zai tallafi ainihin talakawa, amma har yanzu abin ya cimma tura. Wasu abubuwa sun gaza samuwa a ƙasar Nijar. Kana ganin cewa babu maƙarƙashiya ta wato magoya bayan shi shugaban ƙasa?
To ka san mu shugabanni ne ke gare mu wanda ko da shi kullum ikon ne suke so. Duk wanda ke cikin matsayi a cikin Nijar yanzu, bai damu kowa ba. Duk wanda ya zamanto sanata ne, gobe so yake a ce ya zama minista, gobe so ake shi ma ya zamanto shine gwamna.
Wato neman suna kawai.
kuma shine Neman suna ne suke. Shi mulki ba haka ake yin shi ba. Shi mulki kamar da shugabannin mu suka wuce, ai kullum zaka ji an ce ai kumman wancan da wancan, kumman wannan da wannan. Ka diba lokacin da aka shiga cikin talauci a Nijar, lokacin Tanja, ya ce ma jama'a, ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ba mu abin ga miliyar wajen 70 ne za a ba mu su, Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ba mu da talauci. Muka ta jira, muka jira, abin da suka ba mu miliyar 3 suka ba mu da tan 80. To ka gani, a'a, mu zo mu gina ƙasanmu. Su shugabannin mu ikon ne suke so, ba wai abin da ƙasa take so ba ne a yi mata shi. A yanzu mu da ba mu cikin Nijar ko mu da ke ƙasashen waje, mun fi jin ciwon Nijar da su waɗanda ke zaune cikin Nijar. Mu da ke nesa, da an yi magana Nijar muna jin zahin abin da muka san muna ji. Amma su wanda ke Nijar zai jin ba matsala ba ne, wannan abu yana wuce. Amma Nijar kullum muna cikin talauci. In ka shiga na ƙasashen Laraba, zaka yi ana cewa Nijar kuna da arziki, kuna da diamond, kuna da zinariya, kuna da petrol, in kuke nema nan a cikin sa? Haka ake ce mana. Mu sai a ba mu da ba komai, lokaci ne, lokaci ne. To har yanzu lokacin da muke ta jira.
To sansanin samar da wato azurfa, zinari da ake tonowa, wanda shugaban ƙasa ya bar masu 'yan ƙasarsa domin su tona arziki wanda yake daga Allah. To kwana-kwanan nan muke samun labarin an tada wannan sansani na talakawa. Kana ganin cewa wata maƙarƙashiya ce koko me ya kawo wannan?
Shi sansanin nan tada shi dole ne a tada shi. Tunda abu ne wanda ake yi ba tare da an auna an ga akwai ta ko babu ita ba. Wani ɓangare an gani ana ta iba, to kuma wani ɓangaren rami ne kawai ake iba a cikin ƙasa, ana ganin za a cin mata. To kuma duk ramin da aka ba a zo aka auna ba saboda kariya da kiyayewa, shi ma rama yana iya kenan.
zarcewa, zai zama zaizayar ƙasa
A faɗa a cikin sa. Amma aka kiyaye, aka tsara abu, gwamnati zo ta sa hannunta a cikin wannan aikin na 'yan ƙasa su zo su toni zinariya, tunda Allah ne ya kawo shi, ba wai na gwamnatin ba ne ba, na ƙasa ne. Kenan ta sa hannu, idan za a jaye musu ƙasa a kai ga dutse, in za a hiddo ne, in kuma za a ba kowa ya shi ya ɗiba ne, in ka ɗiba ka samu adadin da ka samu ka fita, wani su masa shiga. To in aka yi tsari, to za a iya cin nasara a
To kana ganin bayan an gama tsare-tsare na gwamnati, za ta maido akalarta ya zuwa talakawa domin su amfana da wannan abu?
To ai misalin ma da gwamnati ta yi bincike akan wannan zinariya da ake cira, to amma fahimtar cewa ba ma 'yan Nijar ba ne ke cin amfanin abu.
Mafi yawancin su.
Mafi yawansu duka baki ne.
Kamar 'yan Najeriya ko 'yan ina?
A makwabtanmu duka kowa akwai ne.
'Yan Chadi, 'yan Najeriya.
Duka babu wanda babu a ciki. To ka gani kuma in ka lura da manyan motocin da ke zuwa suna aikin nan da kayan aikin, duka ba 'yan Nijar ba ne. Amma gwamnati tana iya, tunda dai a yi aiki ne wanda kowa kana aikata ka nema, to ana iya a yi tsari wanda kowa zai iya wadata. Nijar ta wadata, su ma 'yan ƙasan Maraɗin su wadata.
Amfana da shi. Na'am, na gane.
Insha Allah.
To yawancin al'umma da dama sukan koka ta fuskar wato yawancin haraji da ake ma 'yan kasuwa, musamman a ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Kana ganin haraji bai zama dole ba ga ɗan ƙasa?
To ita duk ƙasar da ta zamanto tana da control, tana da bincike, to ba ta ci gaba. Duk ƙasar da aka ce bincike an tsananta bincike cikin ba ta ci gaba.
Me yasa?
Yawwa, alhamdulillah. Ka lura ƙasashen Ingila, ka lura ƙasashen Faranshi, ka lura ƙasashen Amurka, ka lura da ƙasashen Najeriya. Najeriya za ka iya shigo da wani abu wanda za a yi wani zai daga maka ka wuce da shi ba tare da ya gani ko menene ba. Amma a Nijar idan za ka wuce da kayanka biyu ko uku, za an kama binciken ka, sai an ga me za ka samu a cikin sa, me ake saida shi, kan nan sai amma harajin da gobe ba za ka iya so da biyar ba.
Sowa ba, gaskiya.
Amma idan aka daga maka, in ka tau da 'yan kayanka kaɗan akan haraji, sai a aika ba a gani ba, a ce wuce, A baka takarda ce wuce ka je ka harkokin ka wuce akan su. Amma duk abin da zaka wuce kai yanzu, idan kana da salula ta wuce guda ma 20 ko guda 10 a cikin karton ka, hukuma tana aika ce mata sai ka mata sai ka auna su, sai ka auna su. To kaga ai babu ci gaba a cikin ƙasa. Amma muna fatan gwamnati a dinga ɗaga ma 'yan kasuwa hannu ko kuma ma'aikata hannu, a dinga dan ba da dama a dinga wucewa da abubuwan da bai kamata a ce sai an tsananta bincike a kansu wanda ba za a ci gaba. Sannan ka lura a lokacin da aka sa transit haka ana ta harkoki da su me ake ce musu douane ɗin da su da 'yan kasuwa, kana ganin duk ana ta samun Eh, ha gani, kaga ana ta harkoki fasa ƙwauri, ana ji ana ta samun kuɗi, kowa ya wadata.
hukumar fasa ƙwauri kenan.
Amma ƙarshe za a kawo mana wata Bolloré ta zo ta ce to ita za ta auna kayayyakin da aka fito da su daga gwari, kayayyakin da suka fito daga Najeriya, mota za ta aunawa, hatta da keke ita za ta auna shi. Gwamnati ba ta ba ruwan ta ya zanne sai an kare a kamata balas ɗinta, ba san abin da ake amsa a cikin Wajen harajin ba.
haraji. Ikon Allah.
Tunda gwamnati kamar kwantara ce ta yi da kamfani, ni yanzu to zan riƙe wannan ɓangaren ruwa. Har yanzu Nijar ma ruwa ba nan ba ne, wuta ba tan bace, ita ma aro ta ne muka yi, sayan ta ne muka yi.
Gaskiya ne.
To haka ne ake ci. To amma da duk abin da ya zamanto yana ga hannun gwamnati, idan ya zamanto hannun ta gwamnati to za a samu sauƙi akan shi. Tunda yanzu a kaga kana hayar wuta, wai yanzu idan aka yanke maka wuta sai ka biya wajen jikka 4, kwatankwacin 4,000 Za ka ba da hakan nan a mayar maka da wuta, kuma a hali saye ne nake.
Huɗu.
Kaga an zalunci mutane. Shi ma ruwa haka nan, idan aka yanke maka ruwa sai ka biya wajen 4,000, ko da ke ita wuta 2,000 ne ake biya. Kaga ai an zalunci jama'a. Amma duk abin da ya kamata a yi, gwamnati ta shigo ciki, yan horar hula su shiga. Ko da ke mu yan horar hula ne, amma ba na ƙungiya ba, yan horar hula ne masu jin ciwon Nijar. Kuma ko da shi aka kira mu za a iya samu mu zo mu tattauna duk abin da ake so, za mu iya magana a shi akan gwamnati ta tsara ko kuma ba da kuma da kin wanda ya kamata gwamnati ta yi a cikin ƙasar Nijar.
To idan aka dawo ta malaman lakwal, wato malaman makaranta kenan, a ƙasar Nijar ta yi yunkuri na gyara albashin malaman makaranta fiye da ainan, amma kuma wani abun a zo a gani wanda ƙasar Nijar ta yi sake wajen ganin cewa malaman lakwal masu zaman kansu ba a yawan biyan su kuɗaɗensu. To me yasa gwamnati ba za ta binciki wannan ɓangare na masu zaman kansu a kan harkokin malaman makaranta ba?
To malaman makaranta da su da gwamnati dukansu ba su zama guda zancewa. Tunda su kullum suna buƙata a ba su haƙƙinsu a kowane lokaci. Shi kuma gwamnati sai ya ce sai kun jira. To duk lokacin da jira yawa jira yawa, za a ƙorafi da yawa, ya ƙorafi da yawa ya ƙaru akan jiran kuɗin da kake jira.
Yawanci ai na gwamnatin ta gyara albashinsu, to amma masu zaman kansu kamar private nasu ne ba a biyan su
Masu zaman kansu ai su su ai ba ruwansu da haƙƙi, tunda su kamar kwantara.
Amma gwamnati za ta iya sa ido wajen ganin cewa an biya su domin 'yan ƙasa ne.
In ka lura da ainihin da in aka ce maka wannan privé ce, Allah misali da Faranshi ne, privé ce, wannan Sahel ce. To idan aka ce maka gwamnati da ta 'yan kasuwa ba su zama ɗaya, kamar a lokacin nan an yi ba da karatu a cikin makarantu na gwamnati. To yanzu kuma abin sai ya juye, sai ya koma an yi ba da karatu a kan a privé, a cikin privé wanda ya zamanto na saye. To su kuma ai da su tsakanin su da su ne masu kwantarorin, gwamnati ba ruwanta da shi, sai dai in a ɗauki lauyan da zai iya kare su. In kana kwantara ne, in ka ɗauke ka, to ka dinga biyan mutum a kan lokaci. Shi wannan gwamnati ya kamata ya yi bincike, ko kuma su mushannin da ke koya a cikin privé su yi ƙoƙarin ganin gwamnati ko su yi ƙoƙarin ƙungiya guda duk wata a salame su akan haƙƙinsu akan kari.
Na'am. To a matsayinka na wanda ya san harkokin yau da kullum, musamman na ƙasashen Afirka, a wani kira gare ka wajen ganin cewa gwamnatoci na Afirka sun yunƙuri wajen ganin cewa matsalolin da ke cikin ƙasarsu an magance su, ko kuma wani kwamiti kuka yi ko kuma wata ƙungiya na ganin cewa kun shiga cikin gwamnati kun sada mata irin wannan ƙorafi da kuke da shi?
To ai in ka lura da abu na ɗaya, duk garin, duk ƙasar da ba a girma abinci ba, akwai yunwa a cikinta. Don wani karatu ko wani abu ba za a iya samun shi ba. Na farko a yi ƙoƙarin, gwamnati ta yi ƙoƙarin samar da abinci wanda talaka su ƙoshi. Abinci kamar yadda aka faɗa lokacin da ake cewa shugaban ƙasa ya saki abinci jika 7 akan kilo 20, kilo 25. Ka gani a ƙarya aka ma gwamnati, kuma gwamnati kuma ole ya sa hannu ya ce ya yarda an yi haka nan, sai ya kiya.
Haka shi ma bai kyauta ba. Amma tun da 'yan ƙasa sun yi sun ce an rage abinci, Ce eh, haka ne, ko da kuɗi ka an so, kamar da ka an so kuɗi wancan aka canye a majalisa, ka sa talaka su canye su, tunda an cinye su mana.
Rage abinci. Gaskiya ne.
Tunda wani za su yi ba a gansu ba, yanzu an dora ma ƙasa bashi.
Bashi.
To haka ne ya kamata, duk lokacin da aka girma abinci, to za a girma ilimi, za a girma lafiya, za a girma kere-kere. To har yanzu ba abin da muka girma Nijar, ba abin da za mu cewa gashi nan wanda mu ne ke kera shi, sai dai a kawo mana shi. Kullum sai dai a kawo mana abu. Ya za a yi a shugabanni su gane wasu abin da aka sake so?
Gaskiya ne.
Shugabanni sun san, sun yi burus, sun ƙyale daga su sai na nesa, sai na kusa da su, sai na nesa da su ne ake yamma.
To a mun gode ƙwarai da gaske. A masu kallon mu, kar ku manta muna cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, kuma muna tare da babban bakonmu wanda yake a cikin wannan ƙasashe na Afirka, wanda kuma haifaffen Nijar ne, kuma mazauni Ghana, kuma mazauni Najeriya. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa.
To, masha
To wani kira gare ka ga shugabanni domin su maido akalarsu ga talakawa?
To gaskiya shugabanni, kamar yadda Allah ya ce a yi azumi, to su ma su dinga yin azumi, su gane cewa talakawa ashe suna jin yunwa. Ya dinga yin azumi, su dinga jin abin da talakawa suke ji. Wallahi akwai wanda zai ce maka shi da bashi da abincin da safe tun da Amma ko da yaushe gwamnati su ne mu ke biya maka kuɗin wutarka, mu ke biya kuɗin abincinka, mu kuma mu ne muka zaɓe ka, amma kuma mu ne ba ka son gani talaka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Talaka shi zai hito tun da safe wurin zaɓe har maraice
zaɓe kuma ta kowa ka sai kai sai kai ƙarshe kuma an kawo sai ka ce ba ka san a ga talaka in yana magana a ƙyale shi. Ayin kallo da tsohon shugaba da ya wuce Isu, ina kama sunan shi, Isufu, ai duk abin da talaka suka ba ruwan shi sai ake ƙyale su, sun gaji su bari.
Ikon Allah.
Kullum hakan ne ake matalaka. An aka zo zanga-zanga, za a yi zanga-zanga, sai a zo shiru, ce ƙyale su, sun kare su wuce. Haka aka yi ta yi, haka aka yi. To ya kamata gwamnati ta yi tsoron Allah, ta yi tsoron Allah. Duk abin da talaka ke so, dan Allah dan Annabi a yi ma talaka.
To wani kira gare ka ga al'ummar Afirka da kuma na ƙasar Nijar da Najeriya?
To al'umma Afirka da na Najeriya da na duk duniya gaba ɗaya, zane za magana da su, su yi tsoron Allah.
Ikon
A yi tsoron Allah, da musulman da kiristan su yi tsoron Allah. Shi ba ta yanan da ake yi, dole sai ana kyautata. Idan ana son a ji daɗin duniya, a ji daɗin kwanciyar ma kabari, sai da kyautata.
Gaskiya ne.
In zaman to duniya ka samu ka samu lahira ba, ka yi asara.
Gaskiya ne.
To amma shugabanni su duba lahira, su duba duniya, su nemi duniya, su nemi lahira a cikin ta yadda suke.
To a ƙarshe menene saƙonka?
To saƙo na, ina ma kowa fatan alkhairi, kuma duk wanda ke buƙata ta kuma yana iya ɗaukar lambobi na akan Hausa Bakwai, ko ya kira ni, ko kuma ya mana wasu a cikin wayoyi idan akwai wani ƙarin bayani da yake son ya muni, ko kuma wani abin da yake son ya tambaya, sai ya tuntuɓe ni.
To a ƙarshe me za ka ce ma wannan tasha ta Hausa Bakwai TV da ta ziyarce ka?
To masha Allah, sai in ce masha Allah la quwwata illa billah. Tunda Hausa Bakwai Hausa ce an ka aka hada.
To, masha
In ka lura an ka ce Hausa Bakwai, yanzu idan za a ba da definition ɗinta, sai an jawo 'yan jaridu za su hitar da abin da aka yi Hausa Bakwai.
Abin da ake Gaskiya ne.
Tunda ko ni zan ni na san dai gidan TV ake cewa Hausa Bakwai, amma ai akwai ma'anar Hausa Bakwai ɗin.
Wannan Hausa Bakwai, gaskiya amin.
To Allah ya saka mata alkhairi, kuma Allah sa tafi haka.
To masha Allah.
Kuma Allah ya tsare Hausa Bakwai, kuma Allah ya kare ku.
To masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za mu kawo muku ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru da kuma madadin dukkan abokan aiki na da suka tama shirin ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.
Haske ya billo, ana da Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood. Umar Hashim a cikin fim ɗin Izzar So. Ku ci gaba da kallon tasha mai suna Hausa Bakwai TV, Tauraro Al'umma, domin ci gaba da kallon ƙayatattun shirye-shirye da ƙayatattun fina-finai. Hausa Bakwai, Tauraro Al'umma.
Kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, sunana Ali Isa Jita. Ina nan location inda muke muku ɗaukar wata waƙa ta musamman, sabuwar waƙa wadda tana nan tafi insha Allah a wannan gidan TV na Hausa Bakwai. Za ku fara ganin ta. Wannan albishiri ne na musamman da nake muku.
Gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye
Gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan